Tashar Kundin Shahara.
Daga ɓangaren ango nake. Bikin ango muka zo yi, za mu yi murna. Muna yin jalla, muna abin nan. Ba abin da babu dai kawai.
Min ngetti madalla, useko Allah horɗu wuro mum jam. Wallahi non min tawi aada amin kenan.
Mu dama haka muke bikinmu, wai lokaci kamar da daddare, wani lokacin a da lokacin war haka ma ake ɗaura auren.
A al'adancenmu idan an zo maganar ɗaurin aure, an yi ɗaurin aure, za mu je mugun walima, za kuma a yi walima a yanka sa. Wannan san da aka yanka za a raba wannan nama. Gidan ango su ɗauka, gidan amarya su ɗauka, sannan kowanne za su je su girka nasu, a yi abinci. In an gama za a raba wannan abinci, sai mu zo mu yi shimfiɗin dagel da muke yi na gado.
Raa wuro Boshe Dajjo jaka.
Walijo.
Yawwa, farin wali.
Wali gaskiyar aure.
Ceede jaka 25. Jaka 25.
Faɗa ya ƙare, saura kwakwalar ido. Yauwa, dagel shine wanda muke yi, za a zo a shimfiɗa, amma za a fara da uban amarya. Shine mai naira 5, mai 10, mai jaka, ko da 100,000, ko da 10,000 ka kawo, ka ɗora ɗan uwanka, ka ce kana murna, kana farin ciki, shi ma iya jin daɗin wannan al'amari, saboda ya danganci gado ne a gurinmu.
Yau na samu kuɗi 37,000. Uwar amarya ta samu 36,000. Sutura wajen 97.
Da mun tahi daga dagel kuma, wannan wanda muke kira da donnini kenan. Shi ya tahi kaman kayan aure ne, a Hausawa suke kiransa da kayan aure ko? Mu kuma Fulani muna kiransa da donnini. Zokotel saade, raa gude ɗiɗi, raa kadi bo kaliyel, raa gelel, raa sabulu, raa daroggal, raa faɗe, raa murta'o, raa minti, raa foldi, turare, e foda, raa goro, yo jawe, raa jambaki. An tafi da wannan an kayi shi, sai a kintsi a ɗauki amarya, sai a tafi da ita gidan ango. Za a je gaban ɗakin uwar ango, a shimfiɗa taburma, a kawo zani a shimfiɗa, a kawo fanteka da tarkacenta da zannuwanta, a bayarwa iyayen amarya. Su kuma za su riƙe, he a kawo nono na saniya ko mayi na shanu, shine wanda za a lakata a shafa a goshi sau uku. In an shafa a goshi sau uku, shine he kuma a kira ta da ko yaya wuro, ko a kira ta da jidiɗo, ko a kira ta da inna wuro. Yaya wuro, ma'anar yaya wuro, ta zama babba kenan a gida, ta fito a farkon aure ga ɗa namijin da yake a gun uban yaro, shine farko a gurinsa. To kaga wanda ya samu na farko shine wan kowa a gida. To haka ne a amarya, in an kira ta da yaya wuro, ta zama yar kowa. In an kira ta da inna wuro, manufar inna wuro tana nufin ta zama uwar kowa kenan a gida, ta zama babba.